أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shiga wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin ibadoji kuma ya karɓi ibadojin da za mu gabatar a ciki, ya sanya mu cikin waɗanda yake ‘yantawa daga wuta, yake gafarta masu laifukansu. A yau muna son mu kawo muku yadda za a magance cuta da ake ganin tana da alaƙa da maita. Ya za a yi a samu lafiya daga cututtuka da ake ganin na maita ne? Mun sha bayanin alamomin maita da yadda ake gane cuta ta maita. Illa iyaka kawai abin da za ku yi shine ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, saboda wannan zai sa ku riƙa samun shirye-shiryenmu. To yau za mu ɗora ne a cikin irin waɗannan bayanai da muke kawowa na magunguna irin waɗannan cututtuka ta hanyar koyarwar addinin Musulunci gwargwadon fahimtarmu. Idan mutum aka lura namiji ne, mace ne, yaro ne, babba ne, in aka lura laluran shi na da alaƙa da maita, ga abubuwan da za a nema kamar haka. Da farko za a nemi wato garin ƙusɗar hindi. Wannan gari na ƙusɗar hindi za a samu garin shi, sai a samu zaiti zaitun, wato oil ɗin zaitun, man zaitun na ruwa ɗin nan. Bayan an samu man zaitun, sai a samu man habbatis sauda, wato zaita habbatis sauda. To sai a ɗebi garin wannan man zaitun ɗin da man habbatis sauda sai a haɗa wuri guda, sai a nemi garin ƙusɗul hind kamar cokali 3, sai a haɗa su wuri guda, sai a sanya shi a wuta mara ƙarfi sosai har sai ya tafasa. Bayan ya tafasa ya haɗe sosai, sai a sauke a aji. Bayan an ajiye, za a karanta ayoyin Alƙur'ani. Waɗannan ayoyi ɗin waɗanda suna da alaƙa da shifa, surori ne na Alƙur'ani da kuma ana kiransu ayatu shifa min al'ain. To waɗannan surori sai a tofa ma wannan man suratul ikhlas, wato qul huwallahu kenan, ƙafa 3. Sai a karanta suratul falaki ƙafa 3. Sai a karanta suratul nasi ƙafa 3. Sai a karanta suratul fatiha ƙafa 3 a wannan man. To idan aka gama wannan, sai a riƙa shafa man nan su 3 da safe da rana da yamma. In dai cuta tana da alaƙar maita, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu lafiya. Babu laifi ana iya ƙarawa da hayaƙi, kamar yadda muka yi bayanin hayaƙin da ake haɗawa da wato ganye ko in ce kunnuwan tumfafiya da garin habbatus sauda da miski. Kuna iya neman bidiyon shi ma ku saurara yadda ake haɗa wannan hayaƙi ɗin. Idan aka haɗa wannan, ko man kawai aka yi amfani da shi za a warke, amma saboda ƙara ma aikin ƙarfi ana iya haɗawa da hayaƙi. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana sharing, sannan ku yi liking, ku danna mana like, ma'ana ku ƙarfafa mu ta hanyar mana like, ku tura group group, ku sanar da wasu su amfana. Da wayannan kalmomi nake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya.